To ta same ni a ofis ta ce, "Malam, zuwa ne za mu rabu da mijina." Na ce, "Ai mu nan ba ma raba aure, haɗawa muke yi, kuma ana rigima gyara muke." Ta ce, "To wannan ba zai gyaru ba." Na ce, "Saboda me?" Ta ce, "Kawai ba zai gyaru ba malam. Kawai abin da na zo ka zama shaida, idan mutumin nan bai rabu da ni ba." ‘Ya'yansu ko tara ne ina jin, ko takwas ko tara, kuma har samari sun zama samari ‘yan mata. Na ce, "To ai yanzu kun riga kun zauna, yanzu ke in kika rabu da mijinki, da me yasa to kika zauna?" Ta ce babanta. Babanta, tana ƙaunar babanta saboda yana ƙaunarta sosai, kuma babanta ya ba da ita, don haka ta yi haƙuri ta zauna saboda mutunta babanta, amma tun farko ita ba ta so. To yanzu Allah yau mahaifin rasuwa, yau kwanansa 50 da rasuwa, shi take ga ta samu yanci. Ta ce, "Na yi baƙin cikin rasuwar babana, kuma na yi murnar rasuwarsa."
Saboda zan fita daga wannan ƙangin.
Ta ce, "Baƙin cikin da na shine na rabu da wanda ya fi sona a duniya, shine mahaifina. Sannan na biyu, na kuma yi murnar cewa yanzu na samu yancin da zan rabu da mijin nan." Na ce, "To yanzu kun zauna shekaru, yanzu kin kusa 50. In ce kina 13 aka ba da ke, yanzu gashi kun yi 27, nan haɗa nawa? Kin gani shekarun da yawa. Saboda haka kin yi 40 da wani abu, ya kamata ki haƙuri." Ta ce ai ta samu. Na ce, "Don baki samu ba?" Ta ce ba ruwanta ita ba.
Ita dai kawai ta fita.
Ita kawai ta samu yanci. Wannan abin da ta riƙe a zuciyarta har tsawon wannan shekarar take son ta cire.